Gari ya waye.
Masu kallo, maraba, barkamu da sake saduwa tare da ku a babban zauren Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban. Yanayin rayuwa, yanayi na ruwan sama da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita, da fatan Allah ya ba mu mafita. Mun sake kasancewa tare da ku a wannan zaure inda muka saba gabatar muku da daɗaɗɗen shirye-shirye, musamman waɗanda suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Kuma yau muna karkata ne ga ɓangaren abin da ya shafi dogaro da kai da kasuwanci. Kamfanin sadarwa na Airtel su ne suka ɗauki nauyin shirin kamar yadda zai zo muku. Ina tare da abokiyar aiki Naomi. An tashi lafiya?
Da kuma da ka zo suna sai ka ɗan yi slow down. Ana ɗauka wannan pitch ɗin. Pitch ko?
A kin gane wai irin na na ɗan baki shine da irin me ake ta ne?
Ko wannan speed ɗin da ka yi amfani da shi da farko shi zaka ɗora. Muhammadu, mu gaisa.
An tashi lafiya?
Barkanka da shigowa, ya gida? Ka san a wannan economic hardship da muke ciki, wani yake cewa be kind to people no matter what. Wani yana bukatan wannan kindness ɗin, ka ɗan nuna wannan kindness ɗin.
Wallahi in kama ki zama kan din da ki gane, za ki ga yawan faɗa da ake da mutane, kowa a kusan a harzike yake wayannan 'yan watanni 2.
Eh, gaskiya.
Mutane ba su saba da, an sani kamar gradually ake dan samun hardship din, amma wannan kamar at once ya zo.
A hankali, a hankali. At once kawai aka kawo mutane akan su, gaskiya wanda ba a shirya ba.
Akwai wani batu da alƙaluma suka nuna cewa mutane suna komawa kan irin kadarorin da suke da su suna ta siyarwa. To an sani dama ana tanadin kadara ne saboda idan wani abu ya bujuro.
Saboda exactly, eh.
To amma me za ka siyar? Kisa akwai mutanen da suka saba kawai da sun ji matsi, dan abin su da suke amfani da shi na yau da kullum a gida, a mutum ya ɗauka ya sayar. Misali ta ce kamar injin wanki, misali kawai mai gida zai ɗauka.
Kuma ka san kana buƙatar shi nan gaba idan komai ya zo ya gyaru, ai kana buƙatar shi ka siyar.
Eh, yauwa, ta sai ce zai ɗauka ya zai sayar. Yanzu misali in kika ɗauki injin wanki kadai kana da shi ka je ka sayar, mata ka kila bata saba da wahalar wanki ba, ka siyar.
Eh. Sai ka koya.
A'a, to ai abin da zai biyo baya ga ordinary har dama akwai damuwa ta yanayin da aka shiga, gashi ka kara mata wani wata wahala.
To. Eh. Already. Wani nauyin kuma a kai.
To a nan sai ku zo ku kasa jituwa saboda extra wahala da ka bijiro mata da ita.
To amma kuma mama, da wani abu da ita ma ta zo ta gane, eh, wasu ta ma yanzu mu tsaya kan wannan misalin na injin wanki ɗin nan.
Misali kawai na baki da wannan. Mm,
Ka san kowa baya son matsala, ai ana son soft life, shi yasa ake shigowa da irin wannan na'urori wanda za su dinga sauƙe mana irin ayyukan da muke yi.
mm, mm,
To amma yanzu ta duba, ai yanzu har life da aka shiga, ai ba shi kaɗai ba ne, ita ba tana inclusive. So abin da za a duba, ai understanding communication, za a zauna a duba tukuna.
mm,
Wani kawai ba zai zauna ya ce zai fara sayar da kadarorinsa ba, abu ne yake faruwa dama shin an sai wannan kadarorin aje saboda unforeseen circumstances, kuma ya riga ya zo.
mm, mm. Yawwa, mm, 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 mm.
So dan na siyar, dan na ce koma wanki da hannunki, ai ina ganin kamar duk we are in the same.
Mm. Eh, eh, abin da nake cewa akwai abubuwan da ka tanada.
Eh.
Misali mata an san su da kamar misali su siyi gwalagwalai su ajiye.
Yawwa, irin wannan dai.
Wannan dama ba an ajiye gwal ba ne saboda za a ce akwai lokacin da za a girka shi ko za a wanda kaga kin gane duk wanda ya sayi gwal ya ajiye.
Exactly. Ai siyarwa zai yana buƙatan kuɗin, exactly.
Eh, wasu za su ce maki kila ko za a yi aure ko wani abu zai taso za su ɗauko.
Muhammadu, za a iya sayar da mota.
Eh, za a iya sai da mota saboda a yanzu misali ita motar maimakon ta tallafa, in dai ba motar neman kuɗi ba ce, in mota ce ta hawa misali, ita taka cin kuɗin za ta yi.
Yawwa. Amma kuma ka hau motar, akwai wani fa in zai je wajen aiki fa wannan transport zai dinga spend ba wanda ya manage wannan motar ba, Muhammadu. Ina dai tunani.
Nana, idan kika kalli tituna a yanzu fa kin gane yanzu ma an daina ba wa mutane shawarar cewa ku fito ku motsa jiki, kowa motsa yake kowa.
Yanzu kowa motsa yake, yanzu kowa is on a diet amma na kafa. To Allah ya sa dai mu dace.
Amin summa amin.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Idan kun shirya, ga shirin dabarun sana'o'i.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Kamar yadda muka sani, a wannan lokaci ana ƙoƙarin zamanantar da yadda ake kasuwanci yayin da matasa mata daga fannoni daban-daban ke rubdugu domin rungumar kasuwanci, kasancewa rayuwa takan bijiro da ƙalubale da dama. A yau muna tare da Ahmad Adamu wanda suka samar da wani dandamali na gudanar da kasuwanci, wato Glitz Fair, wanda za mu tattauna a kan yadda suke ba da gudunmawa wajen haɓaka kasuwanci a zamanance. Malam Ahmad, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam. Barka dai.
Wai aka ce aka ganka an ga kasuwa, babu mamaki ni ma ina da damar da zan saka nawa A hannun ila mu ma mu dan samu wurin da zamu abin nan.
Mm.
Bari mu fara dan shimfiɗa da farko. Na san tunda na ambace ka a matsayin matashi da ya samar da wannan, ko a gurguje zaka ga mana wane ne kai?
To, kamar yadda ka faɗa, sunana Ahmed Adam, kuma ni project manager ne, kuma wanda ya fice a ɓangaren gudanar da kasuwanci, musamman koyar da marketing da shi a kasuwanci, sannan kuma abin da ya shafi shirya tarurruka. Kuma tarurruka ya kama da taro da muke ce masa, akwai taro na corporate event, akwai social event, akwai specialized corporate event, duk waɗannan ɓangarori da dama. Muna da kamfani, ni nake da wannan kamfani da muke kira Bells Nigeria, wanda a ƙarƙashinsa duk shi muke gudanar da waɗannan al'amura ta ƙarƙashin kamfanin.
Na'am. To, ka san kamar yadda na shimfiɗa da farko, a zan so mu mayar da hankali saboda amfanin 'yan kasuwa da muke da su a yanzu. Da dama kusan ba ma matasan ba, na dai ambaci matasa ne saboda na san suna sha'awar kasuwanci, amma mutane hankali sai na koma kan kasuwanci, kusan dole ne ma a yanzu. Me yasa kuka yi tunanin samar da shi wancan dandamali na kasuwancin zamani, inda ina tunanin kamar haɗe 'yan kasuwa kuke farko? Menene makasudin samar da shi?
Eto, alhamdulillah, wannan it's a very tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Mun samar da abin da muke kira Glitz Fair a ƙarƙashin kamfanin Bells Nigeria da muka faɗa, wanda shine kamfani da ya shahara wajen shirya tarurruka. Muka yi lissafi muka ga to lallai muna son mu samar da wani abu daga ƙarƙashin kamfanin, ya zama na wani project ne da muke bayarwa, muke giving back kenan to society. Wace hanya za mu fitar ko za mu bujiro da ita wanda masu sana'o'inmu da suke nan, ya zama na cikin nan kasan, cikin Nigeria, cikin arewacin ɓangaren kasan nan, ya zama na sun ci gajiyar kwarewar mu wajen shirya tarurruka? To, wannan shine gaskiya abin da ya sa mu nan da nan muka fara shirye-shirye wajen gina wannan ita farfajiya na Glitz Fair. Kuma mun fara ta ne a tun 2016 a matsayin farfajiya da take samar da damar cinikayya da kulla alakar kasuwanci na masu sana'o'i matsakanta da ƙanana. Akan haka muka fara, kuma akalla da muka fara, mun fara da sana'o'i akalla guda 40, guda 50, a haka muka fara.
Idan ka ce sana'o'i guda 40, guda 50, kuma you are saying giving back, giving back, ma'ana kuna ƙoƙarin ganin cewa kuma kun ba da wata gudunmuwa daga irin ilimin da kuke da shi, musamman ga kamar al'umma. Akwai wani rukuni ko kuma wasu nau'uka na kasuwanci waɗanda suke da damar shiga cikin wannan dandamali naku, ko kuma akwai wasu ka'idoji da ya kamata a ce sai wanda yake abu kaza, ko kuma sai wanda yake da kaza, ko wanda yake da ilimin kaza zai iya cin gajiyar wannan abin naku?
Eh, to gaskiya sanda muka buɗa, abu ne da dama kake nema mutane su zo. Kuma alhamdulillahi, idan har ka duba irin sana'o'in da muke da shi musamman arewacin nan, zaka tabbatar da cewa lallai muna da fasaha, muna da fikira, muna da kwakwalwa. To amma ana buƙatar dama, a samar da damar da kowace hanyoyi da gwamnati da su kuma masu ruwa da tsaki ko bankuna da sauransu za su ga cewa lallai akwai waɗannan damar, musamman na kudancin ɓangaren nan, wanda su sun yi nisa ta wannan ɓangaren shirya trade shows, trade exhibitions wanda ake yi na duniya ga baki ɗaya, zaka ga mutane suna zuwa. Kuma wannan abu ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske, fiye da yadda ake kallon sa na tsayuwar ƙananan cinikayya da zai faru a wajen. Abu ne da yake shigo da mutane cikin wajen, yana shigo da mutane cikin garuruwa, kuma yana saka su masu sana'o'in nan su fuskanci cewa akwai sama da cinikayya kawai. A sana'o'i ana buƙatar gogewa, ana buƙatar shiga cikin mutane, ana buƙatar mu'amala da iya magana.
To, in na fahimce ka, kuna yin wata bita ne? Misali, idan ka ce ana buƙatar gogewa, ana buƙatar shiga cikin mutane, ma'ana shi ɗan kasuwan da ba shi da wannan zai buƙaci ya iya irin waɗannan abubuwan. Farko, ya ake ku tuntuɓi su 'yan kasuwa, ko kuma ya ake su su tuntuɓe ku? Sannan idan sun tuntuɓe ku, me kuke koya musu? Menene idan sun zo sun shigo gurin ku, ku da kuke ba su wani abu, za su koma su bugi ƙirji su ce eh, sun ɗara sama da abin da suka zo suka samu kafin su zo gurin?
To, alhamdulillah, abin da muke musu mataki kala-kala muke ɗauka. A lokacin da ka ga muna da inda muke tallata tarukanmu, muna nan muna da wannan page a nan social media, muna da website yanzu da muke creating. So wannan duk shine kafan da suke sanar da muke sanar da su kan abubuwan da muke ciki. Idan suka gani.
Za su ga lokaci, za su ga waje, za su ga yanayin yadda za su yi participating. So idan suka tuntuɓe mu, mu kuma mun shirya komai da muka tanada, mun tanadar musu komai da komai tun daga sanda za su zo su yi participating. So a haka mun fara. Da farko sanda muka fara, gaskiya muna kawo su cikin wajen kasuwan ne kawai, muna ce masa marketplace. Za a ba su tebura, za a ba su wurare su tallata kayansu da sauransu. So amma da muka fara tun 2016, 2017, 2018, sai muka ga cewa to lallai fa in dai har kana son ka taimaka wa sana'o'in nan ne, akwai abin da yake missing. So wannan abin shine ake kira capacity building. So dole sai mun gina tunaninsu da yanayin gogewarsu har ya zamana cewa idan mutum ya zo fair ya san ga abin da ya kamata yi. So dan dole idan mutum ya zo fair sai ya koyi abin da ake kira marketing, yanayin yadda zai tallata kayansa. Kuma wannan marketing din ba wai abu ne da yake dan ƙaramin abu ba, shine gaba ɗaya sana'ar. A nan gaba ɗaya sana'ar ta laru akan cewa dole za ka yi abu ne kuma ka kawo ka tallata kuma mutane su saya don su baka kuɗi.
Babban kalubalen sana'a shine yadda za ka yi sustaining ɗinta kada ta ruguje. How do you keep going ba tare da ka karya jarin ba, wanda kuma in aka samu matsala irin challenges nan na kasuwanci, in an durƙushe din ma, ya za a taso? Ina ganin tsawon shekaru 7 kenan idan na lissafa daga fara wannan abun naku. Me kuka fara fahimta na daga cikin manya-manyan matsalolin da kila su 'yan kasuwa, musamman masu tasowa matsakaitan, suka fi fuskanta, wanda ya fi kawo musu barazana a lokacin da suka fara, lokacin da suka ɗan yi nisa, da lokacin kuma da abin ya yi gaba?
Yau. So wannan tambaya ce gaskiya da take da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma duk wani wanda yake sana'a ya kamata ya ji wannan amsoshin da zan faɗa. Number one, business lokacin da aka fara, ya kamata mutum lokacin da zai fara ya mayi industry research. Menene ya cewa ya je ya bincike a cikin wannan industry din da zai sana'a. Shin industry ne na kayan shafe-shafe ko kuma na kayan ɗinki ne da sauransu? Ka yi lissafi, ka auna, ka gani me faɗin wannan industry din, sannan su waye suke yi, sannan kuma kai ya za a yi ka wani irin salo za ka fitar da shi na sabon abu a cikin wannan abun. Shin kwaikwaya za ka yi? In ma kwaikwayon za ka yi, ta wasu hanyoyi za ka ɗan cancanja? So don haka, sannan kuma ta ɓangaren kuma shigar da record na finance, wanda gaskiya masu tasowan sana'o'i gaskiya suna samun matsala musamman ta wannan ɓangaren, kuɗi inda zai shiga da inda zai fita.
Kuɗi zai shiga. Kaga wannan gabar, tun da maganar records ne, don kada na manta. Na lokaci na dan hararen mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli shi wannan maganan a record da Malam Ahmad ya fara mana. Da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Idan muka dawo za mu dora. Barkanmu da dawowa a zangon dabarun sana'o'i na wannan lokaci. Muna tattaunawa tare da Ahmad Adamu, ɗaya daga cikin matasa, ko kuma ce wanda ya assasa wani dandamali na kasuwancin zamani wanda suke tallafawa matasa, ko kuma ce mutane wanda suke 'yan kasuwa ne. Na fi mai da hankali akan matasa, ban sani ba ko dan akwai abin da muke gani cewa su matasan a yanzu ya kamata a ce sai na katse ka akan wayancan matsalolin da suke haifar da kamar rugujewar kasuwanci. Ka ambaci na farko akan abin da ya shafi research, a industry research, mutum ya bincike ya gane abin da zai shiga ciki, me da me da me ake buƙata, a ina ya kamata yi. Ka zo rukunin maganar abin da ya shafi record da abin da ya shafi kuɗi, wato kamar ka rubutu dai, bari baka ka karasa kaɗan.
Na finance, ƙwarai. Gaskiya ne. Yawa. So gaskiya finance yana da matuƙar amfani. Shine ma zan ce backbone da shi business din zai ya dogara a kai, wanda in babu shi business din gaba ɗaya rugujewa zai yi.
No.
So ya kamata duk mai sana'a ya kasance yana da different account for business ɗinsa, ya ware wani account ɗinsa da zai riƙa karɓan kuɗaɗen da suke shigo masa na business, kai ya haɗe su. In ya sa kati a ciki ko ya yi wani abu ko ka tura wasu abubuwa da cikin, sai ga nan da nan kuɗin records ɗin sun hargitse. So dole ya kamata kuma a riƙa ɗaukan inventory, musamman waɗanda suke sana'a ko na
In ka ce inventory, kamar sunayen abubuwan da kake da su kenan.
Yawa, mutum ya riƙa ɗaukan, yawa, daki-daki abubuwan da ka je ka siyo a kasuwa, abubuwan da ka tanada don gudanar da business ɗin naka. Shin ya duka nawa ka je ka siyo, kuma nawa ka ajiye, nawa ne a store, zarurruka nawa kake buƙata ga masu ɗinki kenan. Yawa, ya zamana cewa Kullum mutum yana da wannan, saboda shi wannan inventory din jari ne a ƙasa, ba su kasance sun zama kuɗi ba. To amma lokacin da babu su ko ba a kula da su ba, kuɗi ne za a kashe, za a fitar da su don a siye su. So sannan haka kuma bacin shi kanshi maganan fitar da hanyoyin record na finance, kuma ya zama na cewa mutum ya fitar da strategy da yadda zai gudanar da business ɗinsa. Shine kowane business yana ginuwa akan strategy ne, akan wata hanya, Wata dabara da ake shirya wa business, wani tsari da business din zai tafi akan haka.
Dabara. No.
So don haka kowane business, kowane sana'a, lallai ya kamata ya zama na cewa ya kirkiri wani tsari wanda zai dogara a kai, musamman yanzu yadda ake magana na zamani, komai an zamanantar da shi, akwai technology, akwai abubuwa da dama, duniya sun abubuwa da dama ya canja. Kuma abubuwan nan abubuwa ne da suke da mahimmanci ƙwarai da gaske don businesses su yi sauri su karɓa, don ya zama na sun gudanar da abubuwan su cikin sauƙi.
Tun da Kayan maganar finances kuma ka shigo da maganar zamanantarwa, kafin mu kalli abin da ya shafi social media da irin rawar da take taka, wanda na san kai tsaye tana da alaka da ku. Farko akwai maganar jari. Kuma 'yan shekarun da zaka ga koda gwamnatoci za a ce ai ana ba da kuɗi a nan, ana ba da kuɗi a nan, ƙarshe zaka ji an ce su wayanda suka karɓi kuɗaɗen nan, ana maganar ma ba su suka ake bin su, kila ba su ma san me za su yi ba, sun dai faɗi sunan business ne, an dan karɓi yan takardu an jaye. Shin ina matsalar take a iya sanin ku a 'yan shekarun nan kamar guda 7 da kuke mu'amala da 'yan kasuwa? Wasu suna karɓar kuɗi su ce za su yi kasuwanci. Me ake rasawa? Me yasa in an karɓi kuɗin ba a iya kasuwancin?
To gaskiya shi kuɗi yana zuwa ya tarar da tsari ne. To shine kuɗin zai maka amfani. Idan kuɗin ya fara zuwa babu wani tsari a ƙasa, to kuɗi gaskiya tafiya za su yi. Saboda shi yasa kowane business ana bukata ya zama na an yi creating business plan. Akwai business plan da aka san shi conventional business plan, wanda shi aka saba da shi. Sannan kuma akwai sababbin business models yanzu wanda sun fi sauƙi kuma sun fi sauƙin fahimta, kuma sun fi zama practical, yanda nan da nan zaka ga abin da zaka iya gudanar da shi ne. So akan haka muna kira da duk wasu masu sana'o'i ya zamana cewa sun dora business ɗinsu akan wannan doron. So nan da nan da wani kuɗi ya shigo, ya zamana ya tarar da tsari ne dama a ƙasa. Kuma tsarin nan shi zai haska maka ka san ma nawa ma kake bukata in the first place, nawa kake bukata, shin kaza kake bukata, kuma ga inda zaka saka kuɗin.
Za a iya samun matsala kenan idan kuɗin ne a ajiye ake tunanin to ya za a kasafta su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. So kuma ya zamana cewa kamar yanzu yadda muke a Glitz Fair shine yanzu muna kulla wata alaka yanzu da bankuna da masu ruwa da tsaki a harkar da za su taimaka wa masu sana'o'i, su taimaka musu da wanda suke buƙatar jari a ba su jari. To amma ba wai jari za a baka haka kawai sasakau ba. To amma no, za a evaluating din business din naka, a ga me kake da shi, me kake bukata. Ta yi ma idan wani abu kake bukata ko wani keken ɗinki kake bukata ko wasu abubuwa kake so ka kara, ta yi siya maka za a yi, ba wai kuɗin za a baka ba. So duk wannan tsarin suna nan in place. Sannan kuma yanzu currently yanzu abin da muke aiki a kai shine muna shirya wani aji na horar da sana'o'in, ya zamana cewa mun horar da su akan tsarin da za su bi da duk waɗannan tsarin da shirya.
Wani zai so ai ya ce to idan mutum yana so ya ci gajiyar wannan, na so ka fito da shi fili. Mutum yana so ya ci gajiyar duk wa'annan ilimukan da kake magana a kai kai tsaye, ta yaya zai amfani abin? Sannan kuma sai ya kasance wa ko kuma me? In na ce sai ya kasance wa ko kuma me, akwai wani criteria da na san ba kila ba kowa bane ya cancanci zuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wane ne ya cancanci zuwa? Sannan ya za a yi ya zo?
So wanda muna yin kamar da na faɗa trade fair, trade exhibition muke yi so uku a shekara. So usual abinda muka fi ɗauka shine waɗanda ya zama na cewa muke tare da su ko wanda suke participating a fair ɗin da muke yi. Kamar yanzu recently, just wannan wata da wuce ya gabata, mun yi wani fair da yake babba. Gaskiya ya kasance fair ɗin da ba a taɓa yin irinsa a Kano ba da yanayin girmansa, saboda sana'o'in akalla muna da sana'o'i sama da guda 200. Mun tara mutane sama da guda 2,000 a ranar farko, rana na biyu ma sama da guda 2,000 da wani abu. So akalla mutane 5,000. Mun samu sana'o'i da dama, wasu sun zo daga Lagos, wasu sun zo daga Kano din, wasu sun zo daga Kaduna, har daga Niger. Mun samu sana'o'i guda 15 da suka ɗauko kayansu suka kawo Kano nan daga Niger, suka nuna wa mutane abubuwan da suke. Muna da videos, muna da hotuna duka da ya nuna cewa duk ga haka din.
So kuma gaskiya waɗannan sana'o'in muna da su a database mu, ma'ana muna da taska da muke ajiye sunayen waɗanda suka yi participating ɗin Yawwa.
Mutum zai iya bincikawa ya gani.
So muna amfani da wannan taskar ne don mu duba mu zakulo businesses ɗin da muka san suna tare da mu ta ɓangaren participation ɗinsu, saboda in dai za mu yi fair ɗin, lokacin da muka ce to gashi za mu yi fair da sauransu, muna ware wani lokaci ne guda.
Saboda lokacin yanzu zan dan tsaya dakatar da kai anan, saboda ina so a ba da wani ilimi kuma na daban. Maganar social media abu ne wanda kamar a zamanance a yanzu ana ganin tana taka rawar gani wajen ci gaban kasuwanci. A iya ganin ku da kuke a irin wannan tsare-tsaren, wace irin rawa kake tunanin take takawa, kuma ta yaya ɗan kasuwa ya kamata ya ci moriyar a social media? Zaka ga wasu sun yi nisa sosai, kusan kamar suna da shago ne ma ko da ba su da shi, amma wasu kuma suna fuskantar kalubale.
Gaskiya ne.
Su wa'ancan masu fuskantar kalubalen nake so mu kalla. Me shin me yasa kake tunanin su suke gaza cimma cika burukansu a shafukan sada zumunta, yayin da wasu sun riga sun zama har tallika ma suke karba? Akwai waɗanda suke karɓar talla kamar suna gidajen talabijin ko gidajen rediyo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To gaskiya social media wata hanya ce yanzu da take mafi sauki da zaka ko zaka yi reaching mutane da dama, kuma ba tare da ka kashe komai ba, sai dai kuɗin data ɗinka da zaka ce. So kaga hanya ce da yake da sauƙin amfani. So abin da yake faruwa shine kuma yanzu social media ta yi girma ɗin da yanzu zuwa ma ake aji don a koye ta, a koyi ma yadda ma za ka sarrafa ta, yadda za ta yi maka amfani kwarai da gaske. Kuma akwai abin da ake kira algorithm. So shi wannan algorithm din yana amfani ne da abubuwan da kake sakawa. Ya kamata duk social media
Kasa wanda ke faruwa ne tun daga ce algorithm din ne, ina ganin kamar an jiyo ne daga can ake ga lokaci na ya riga yana algorithm, amma ina ganin kamar kila wanda suka saba da irin wannan terms din za su dan fara ka fara dan nuna masa hanyar da za a bi da mun bunƙasa. Abin da nake nufi, lokacin mu ne ya riga yayi.
Na gane.
Na gode kwarai da gaske da lokacin ka.
Na gane.
Nan gaba kila za a yi fair kuma
But it was quick, it was fast.
Thank you. A na gode, ai ba mu gama ba.
Okay.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango da dabarun sana'o'i, inda muka kasance tare da Ahmad Adamu. Da fatan irin bayanan da ya yi musamman ga 'yan kasuwa za su amfane mu, kuma za a kwatanta yadda za a haɓaka wannan kasuwanci na zamani. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora. Mu da shigowa zangon Kuɗi a Ke Magana. Babban tashin hankalin ma'aikaci shine tunanin ya rayuwa za ta kasance bayan an kammala ko kuma an yi ritaya. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, wato rayuwa bayan ritaya, me ya kamata a tanada, wani irin shiri ya kamata mutum ya yi, ya kuma rayuwa take kasancewa bayan an kammala aiki. Dakta, Kuɗi Ke Magana, mu fara tunanin gyara rayuwa tun daga yanzu. Barka da asuba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A iya bincike na masana da kuma mahanga ta ilimi, ya rayuwa take kasancewa a bayan ma'aikaci ya kammala aiki, shekaru sun ja, an ajiye, an yi abin da ake kira a turanci ritaya?
To, a jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya a ƙasashen duniya, ba Afirka ba, da kuma ƙasashen da suka ci gaba, za ga rayuwa bayan an yi ritaya a wasu waɗanda suka yi aiki a manyan ma'aikatu da gwamnati, za ga rayuwa ce mai daɗi, kuma rayuwa ce wadda already an tsara ta, an san ko me zai faru. A wanda ko ba ta yi wa daɗi ba, to suna ƙarewa ne a gidan tsofaffi, abinda ake cewa age home. To amma idan muka dawo a nan ƙasa Najeriya, to za ga okay, a still da za ga a can ko da mutum ya raita, za ga akwai kima, akwai daraja. So amma idan muka dawo gida Najeriya, farko farkon zuwan ilimin boko da aikin gwamnati, idan mutum ya ritaya za ga akwai kima, akwai daraja. Ko bai tara komai ba, za ga mutane za su iya ɗaukar rayuwarsa ta iyalansa, ta lafiyarsa da komai da Saboda ya yi wa al'umma hidima.
Saboda ya yi wa al'umma hidima.
Amma saboda canjin yanayi, yanzu ma'aikaci ko na gwamnati ko na kamfani ko na banki, da zarar an ce masa ritaya, wannan kalmar ta wato yin ritaya, barin aiki, Kalmar daga iya binciken da masana suka yi a yanzu, kalmar tana tayarwa mutane hankali ƙwarai da gaske.
Shi yasa ake ta fafutuka wani lokaci ma'aikata su ce a ƙara musu shekarun ritaya, a yayin da Turai su kuma suke nema a rage musu.
Suke nema a rage. Ana sa a ƙara albashi, ana bin wasu hanyoyi na arzita kai, saboda mutum ya san da zarar ya bar aikin gwamnati na fa bai ba wani shiri fa, to ya san rayuwar tana shiga matsala. Kuma wannan zai nuna ko mai sauraron mu ko mai kallon mu zai iya ka duba rayuwar mutanen da suka ritaya a nan unguwarku da ka sani, nan makotan ka, duba hannun dama, hannun hagu, za a ga rayuwar tasu, abubuwa da yawa da suke iya yanzu ba sa iya yi, mutanen da yawa da suke iya taimaka ba sa iya taimakawa, mutanen da yawa da suke hulɗa da su yanzu ba sa iya hulɗa tare da su. So kaga rayuwar ce a yanzu, za ga rayuwa ce gaskiya marar daɗi a halin da ake ciki baya ma dai a Najeriya.
Abu biyu da ka Wannan magana da kai kamar kwatance ne tsakanin, bari mu ce Najeriya, tunda matsalar Najeriya muke kallo, da ƙasashen waje. Ta yiwu wasu ƙasashen Afirka din, tunda muna da kamanceceniya irin ta ɗabi'a, ta yiwu su yi daidai da abin da muke magana a kai a yanzu. Ina ganin kamar akwai matsaloli da mu muke da su a nan, ko kuma kurakuran da kila ma'aikatan ne suke da su, ko kuma tsari ne na aikin wala Allah gwamnati ko kamfanonuwan ne suke haifar da wannan matsalolin. Amma bari mu kalli shi ma'aikaci, tunda shi ya kamata yi wa kansa gata. Wasu irin kurakurai ne shi ma'aikaci yake yi wanda ke iya bijiro masa da matsala? Musamman za ka ga a take ana yin ritaya na wani lokaci ko wata ɗaya ba za a yi ba, za ka ga an fara ɗimaucewa, an fara shiga wani yanayi.
Yawwa, kurakurai da yawanci muke yi ma'aikata, kurakurai ne kala biyu. Na farko, muna ɗora rayuwarmu a kan abin da muke da tabbas 100% ba zai ɗore ba. Ɗaya daga ciki shine albashi. Ana sa ran bayan ka bar aiki so albashi zai zo, a fansho zai zo, ana sa rai inda ake biya fa 100% kenan.
Fansho. Kai tsaye.
So amma yawanci ma'aikata suna ɗora rayuwarsu akan abubuwa da yawa na ɗumin ofis, na albarka ofis, da kuma wasu benefits na ofis, wanda a wani daidai wanda lokacin da kake aiki za ga the life is good, wato rayuwar tana yin kyau, tana tafiya yadda ya kamata. So muna mantawa cewa da zarar mun yi ritaya, to wannan yan kunji kunjin na ofis fa da allowances da upkeeping da waye da waye tsayawa fa za su. To a tunanin mu sai ya kulle mu ce to radda wannan abubuwan suka tsaya, to me zai faru? Wani in kuka zauna da shi da yawa sai ce a ai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To zan yi shine kuskure na biyu kuma da muke.
Zan yi.
Zan yi.
Ba bari in fara yi ba.
Yawa, ba ina yi ba. Ai in Allah da idan na ritaya zan yi kaza, idan na ritaya sana'a kaza zan, idan na ritaya zan yi. To kuskure na farko, mun ɗora rayuwar mu akan abin da ba zai ɗore ba. Na biyu kuma zan yi sai ta zo sai ce ai zan yi kaza, ai zan yi kaza, ai kafin na ritaya na yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To wannan su ne manya-manyan kurakurai da muke yi, wanda da yawa ma'aikata idan suka bar aikin gwamnati to hankalinsu ke tashi kuma abubuwa suke tafiya daidai. Amma fa akwai ritaya ma ta 'yan kasuwa. Ina jin wannan dai za mu aje shi amala, wata rana ma zo mu duba ritaya ta 'yan kasuwa.
Na'am. Wani abubuwa ne suke fara kamar bijirowa shi ma'aikaci da zarar an ajiye? Ka san na riga na ɗan yi tsokacin cewa wata ɗaya ko biyu za ka ga wani lokaci iyali da shi kansa magidancin ya sun an shiga ɗimuwa saboda jin daɗin da ake yi babu. Kila ma motar hawa ta ofis ce, kila akwai wani abincin da ake samu na alfarma daga ofis, wasu abubuwa za ka ga wata ɗaya biyu komai ya sauya.
Ta ofis ya Komai ya sauya. Eh, kamar yadda na faɗa, waccan zan yin, zan yi kaza, zan yi kaza, to ita ce kana yin ritaya to wannan abun zai faɗo. Domin ka ce a ina yin ritaya zan fara kasuwanci, zan yi gidan gona, zan buga kaza, zan yi, zan yi, zan yi dai abubuwa da yawa da kake planning za ka yi. Planning ba ka fara implementation ba. To kana yi ritaya, waɗancan abubuwan dama kai ma ka san za su tsaya, suna tsayawa. To wannan abin da kake ƙoƙarin yi zai zo. To lokacin da kake ƙoƙarin yin sa bayan kuma baka iya ba, baka saba ba, to abubuwan guda biyu sai su haɗu. Wancan abin ya tsaya, kuma yanzu tashin hankalinka na yadda za ka yi wancan abin da baka saba yi ba, da baka san yadda za ka yi ba. To kana zuwa ƙoƙarin fara shi, to daga nan tashin hankalin sai zama kala biyu. Abin da kake so za ka yi ka kasa yi, kuma wancan
A yanzu ma'aikatan da suke kallon mu yanzu, akwai wanda suke a shekarun farko, akwai na tsakiya, akwai kuma wanda suke dab da ritaya. Bari mu je hutu, idan muka dawo sai mu kalli me ya kamata ka yi a farko, tsakiya da kuma lokacin da ritaya take tunkarar ka.
Barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon Kuɗi Ke Magana na wannan lokaci. Muna tattauna tare da Dr. Aminu Idris Arbau, kuma muna magana ne akan abin da ya shafi rayuwa bayan aiki, wato ritaya. Abin da na faɗa kafin mu tafi hutu shine za mu kalli abin da ya kamata ma'aikaci ya yi a farko, tsakiya da kuma lokacin da shekarun ritaya suka fara tunkararsa. Dakta, menene abin yi?
Na sabon ma'aikaci, kana shiga ofis, so abin da ke gabanka a daidai wannan lokacin, sai ka ga za ka building wannan career din, ka kai matsayin da kake dreaming, kake mafarki A rayuwa farko shine abin da za ka fara sa gaba, domin ritayar ka ko kuma da matsayinka ko da duk abin da za ka yi a rayuwa yana da ɗan baɗin da kasa a daidai wannan lokacin.
a farko.
Ka zauna, ka ɗau biro, takarda, ka zana rayuwarka nan shekara kaza masu zuwa, ka zana ta, ka kuma rubuta abin da kake so ka zama a rayuwa. So sai ka fara taka matakan wannan organization din da ka shirya.
Tun da kila ko ritaya kai, dan alfanun da zaka samu bayan ritaya ya danganta da irin matakin da ka kai.
Aikin da kai da matakin da ka taka a wannan. So saboda me? Da yawa zaka shuka abin tsiya lokacin da kake aiki, kana tunanin arziki kake, to abubuwa zaka su zo sun canza. So sabon ma'aikaci dai ya ɗau biro, takarda, ya zana rayuwarsa da yake so ya cimma, da lokacin da yake aiki da zarar ya ba aiki. So idan ka zo tsakiya, to sai ka duba abin da ka faɗa wa kanka shekaru 10 da suka wuce, kila shekara 30 za ka yi, shekaru 10 da ka tsara, shin kana biye da kan akan wannan turbar? Idan eh, to sai ka ci to alhamdulillah. So a daidai tsaki ɗin nan, to a daidai wannan lokacin kuma za ka fara tsara rayuwarka bayan ka bar ka yi ritaya, domin waccan tsarin da za ka yi, sai ka fara kana training, kana koya, kana koya.
Can ka yi foundation, nan kuma kana fara ajiye store.
Idan kasuwa ce, in kasuwa kake tunanin yi bayan ka ritaya, to ka fara practicing wannan kasuwar. Idan noma ne, ka fara. Ko ma me kake so ka yi, ka yi. Lokacin da ka je shekara 50 above, to a lokacin nan abin da yake ma shine wannan abin da ka tsara za ka yi, to ya fara fitar da kai. To then you know how to manage it. To a lokacin za ka san yadda za ka tafiyar da shi.
Saboda yanayin lokaci, bari mu je ga idan gangara ta zo a gurguje, to me ya kamata ka yi? Ba mamaki kana shekaru uku, huɗu ko biyun ƙarshe da tashin hankali ke.
Yawwa, idan gangara ta zo, kawai wannan abin da kake ce za ka yi, to sai ka yi testing ɗinsa. Me testing shine sai yanzu wannan albashi naka sai ka riƙa saving nasa 100%. Ka gane ko? Sai ka ga wannan abin da ka ce din ka za ka ɗora rayuwar kanka bayan babu aikin gwamnati, to kai wata 3 ka ga rayuwar taka ta zauna akai. Idan ko bata zauna, to ka san gangan ne.
Dakta, akwai mutane za ka ga lokacin da aikin yake barin su, lokacin su suke kin yadda su bar shi, maimakon su mai da hankali kamar akan abin da kai magana. A lokacin suke sake sa a lokacin a ofis shine sarkin sa doka, shine sarkin yin kaza, shine sarkin yin kaza, alhalin kuma ga abin da ya kamata kila ya sutale rayuwarsa daga nan ya fara gina
Lokacin suke maƙalƙalewa aiki. Fara gina wancan monitor.
Bari mu kalli babban matsalar da take fuskantar ma'aikaci da zarar ya ajiye aiki, tunda mun zo ƙarshe, ya ajiye, kila bai bi wa'annan matakan da ka faɗa ba, babban matsalar da za ta fuskance shi.
Babban matsalar ai income ne zai sauka. Shi kuma da zaran abin da kake samu ya sauka, to in dai baka lissafa daidai ba, to ai daga nan tunanin yadda zaka cike wannan gibin shine zai zo. So kuma a lokacin da kake a old age, shekaru sun zo ma, abubuwa guda biyu kake buƙata. Na farko, duk wani abu da ba zai sa kai dogon tunani ba, with little supervision abubuwan ka za su tafi, to shi kake buƙata. Na biyu kuma, ya za ka kula da kanka da lafiyarka. To a lokacin da kake buƙatar waɗannan, kai tunani kaɗan ya baka result mai kyau domin ka kula da lafiyarka. Sai kuma a lokacin kwakwalwarka take tunani mai yawa, hawan jini da kaza da kaza da kaza da kaza.
Wala Allah ma'aikata za su bi mu bashin wasu tambayoyin da ya kamata a ce mun yi, domin akan ce daidai ruwa daidai tsaki.
su faɗo, sai ka ga
A lokacin da kuɗi ya yi bayan, mu'amala da kuɗi za ta canza.
Gaskiya abin yana da yawa.
Haka kuma akwai canje-canje da ake da shi na buri, tunda samun kuɗin ya yi baya. Amma ko da a rabin minti ne, a ba mu dunkulalle shawara ga ma'aikata.
Shi to ma'aikaci ya sani a lokacin da ya ritaya, kuɗin da za a bashi ba na gina gida ba ne ba, ba na sayan mota ba ne, ba na ƙara aure ba ne ba. Kuɗi ne aka baka wanda za ka kula da lafiyarka da kuma rayuwarka. Amma in kai tunanin kuɗin fansho da gratuity, da shi za ka gina gida, da shi za ka sai mota, da shi za ka yi kaza, za ka yi sabon aure, to ai daga nan an samu matsala.
Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka. Gyara kanka ba zai zama sauke mu raba ba. Kuma taken wannan shiri na Kuɗi Ke Magana shine gyara gobanka a yau. Da fatan Wannan abubuwan da muka tattauna za su amfane mu gaba ɗaya, kuma za a fara tanadi domin gyaran gobe. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu koma babban teburin Gari ya Waye. A kasance tare da mu. Zangon Kuɗi Ke Magana kenan, kuma a wannan lokacin kuɗaɗen sun fi magana, kuɗaɗen da yanzu kowa ya koma ya iya lissafi.
Sun yi.
Kwanakin bayan mun yi magana akan lokaci ya zama kuɗi. Kin gane?
Time is money.
Eh, yanzu farko inda zaki gane lokaci, yanzu mutum baya fita in ba ya tabbatar gurin da zai je samu wani abu ba ne.
Turawa suka ce. Calculation yanzu ake yi.
Eh.
Yanzu an ce zaman majalisar ma yanzu aka tashi an daina zama.
To ka je ka zauna, musamman majalisar da take nesa, to ka je ka fitar da zaka yi duk inda zaka je abun hawa ne, babur ne kila zaka hau, in kana da mashin ka je ka sha man ɗari biyar ka dawo.
Eh, wanda ka je gida Wato babu da wani bayani da wani bawan Allah ya gaskiya ina ganin kamar akwai sense a irin wani maganganun da yayi, ya ce ga wanda kamar makarantun yaran su yana da dan nesa da gida, why not a ja su kusa da gida, wannan kuɗin motar nan a dinga dan ragewa, idan ko wajen zaman ka ma is a little bit far wajen ga wanda kake wajen da kake aiki, yana da kyau ka dan matso kusa da irin ana son a dan samu wannan budget ɗin ana dan wannan ɗin nan, Idan kuma kaji ake ci daga Monday zuwa Friday a dan A, no, ban ce a koma ba, amma da kuɗin ma da tsada.
In dai ba in dai ba ba gidanka ne na kanka ba, in haya ne ka dawo kusa. Koma kifi ko? Ko da shi ma kifin in ba mai tsada ba ne. Wato abin duk da bai zama wajibi ba, bai zama dole ba, kawai a haƙura da shi gaskiya. A cin daɗin an saba a fasa kwai 30 misali, to a dawo a fasa uku misali kenan.
Ayya.
Da abin da ya zama in ba dole ba ne, kin gane, yauwa, dole sai ka yi lissafi.
Tunda yanzu muna work out.
Babu fa rayuwar ba kar ka ringa kwatanta rayuwarka da me mutane za su ce, me mutane, me nake yi, a an zo gidan wani aikin sa, akwai wanda suke so a gidan sa zo a ce ai wani yana cin daɗi, shi ba ya san yana shan wuya, amma kawai cewa da za a yi wani yana cin daɗi, shi an gama da shi.
Mutane suna gani na. Akwai wahala. Allah babu cewa wanda wasu lafiya. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu je shirinmu na gaba, wato shirinmu nan na Faɗi Ra'ayinka.
Sanin kowa ne cewa ba za mu iya miya ba ba tare da attarugu, tumatir, tattasai da sauran kayayyakin gwari a wannan lokacin ba. Sai dai ana ci gaba da fuskantar ƙalubale ko kuma in ce tsadar kayan gwari a sassa daban-daban da ke nan ƙasa Najeriya. Kowane dalili ne ya jawo hakan? Kuma ya kamata a ce an samu maslaha a ta wannan fannin? Sai ku biyo ni.
Abin da zan ce, mutane su yi haƙuri, kuma maganganu irin wannan mun sha maimaita su, na yi su a baya ba a matsayin shugaba ba, kuma shugabanni waɗanda suka gabace ni sun yi irin waɗannan ko kuma sun amsa irin waɗannan tambayoyi. To kusan nima maimaitawa zan yi akan abin da suka faɗa, shine kayan gwari ya sha bamban da sauran kayayyaki waɗanda ake control ɗinsu, waɗanda masu su ne suke sarrafa su, sarrafa farashinsu, ko su rage ko su ƙara, kamar masu kayan trader. Mu sana'ar mu ita ce take control ɗinmu, ita ce take juya mu. So idan Allah Ubangiji ya kawo kaddara ko kana so kai tsada, so idan ta juya dole sai kayi arha. So kuma duk so da kake ka kyautata wa mutane, idan lokaci yayi ita ce za ta nuna ga inda ta dosa, za ta bankara ka, dole sai ka yi tsada. So magana ta gaskiya, abin da mutanen gari musamman waɗanda ba su san sana'a ba nake so su fahimta ko su sani cewa sana'ar gwari gaskiya sana'a ce wadda ba ta sha bamban da sauran sana'a. So yanzu za ka iya sayan a misali bag haka ko bahu ko solo ƙarami haka wanda muke kira solo, za ka iya zuwa ka saye shi a yau ₦20,000 da safe. To idan ta juya, kamar yadda na gaya maki, ita ce take control ɗinmu. Idan control ɗin nata ya taso, za ki iya dawowa da yamma ki saye shi ₦5,000 ko ₦10,000, ya zabge kuɗi.
To wallahi tsada dai ga ta nan ta yi yawa, sai dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
To yanzu dai akan dai da sallah dai yanzu ni na ga sauƙinsa. Dan da sallah idan ka zo siye, ina jin tattasan nan kusan kamar su baka naira ɗaya guda ɗaya a ₦100. Dan na ba da 500 an ban guda shida da sallah, shi tattasai kawai. To tarugu ko dama shi ɗan ɗiba suke yi suna ba mutane. To tumatiri ko dama kakka ce wai za ka ba da na 500 ya ma miya ko mun ƙaramin ƙarfin ka, a sai ka je ₦1,000 in dai kana son tumatiri a lokacin da yake da lokacin sallah kenan. Amma yanzu na ba da 300 an bani, na ga ya kusa na naira dubun sallah.
Ya samu sauki a kan da.
Kayan miya da sauki, ba kamar kwanakin baya ba. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara rangwanta mana.
To gaskiya dai kin san shi yanayin kayan gwari season ne, yanayi ne, kowane lokaci akwai irin kayan garin da yake zuwa. To a yanzu attarugun da yake zuwa kasuwar kusan ana da buƙatar shi a gurare da yawa, kuma ga tsadan mai. Wannan dalilin shi ne ya jawo kayan ya yi tsada da yawa gaskiya.
Allah ka mana wani yanayi mai tsada muna ciki. Kwando da hannuna na siyo 50,000, 60,000 kwando ɗaya. Tattasai 50,000, 60,000, taruhu 50,000, 30,000, amma yanzu ya ɗan sauko. Ya zo yanzu tumatiri muna siyo shi 25,000 da uku, tattasai muna siyo shi 30,000, taruhu ana siyo shi 32,000. To a ciki dai a haka dai muna fama da yanayin tsadar rayuwa. Muna addu'a Ubangijinmu Allahu ya sassauto mana da wannan kaya. Allah ya sauto mana da shi.
Abin da yanayin sana'a, na farko dai a wani lokaci akwai bukata, mabukata sun yi yawa, amma kuma kayan da ake bukatar da su ba su da yawa. So idan bukata ta yi yawa, abin da ake bukatar su kuma ba shi da yawa, so dole zai canza. Sannan kuma kayan mu, kin san yanzu idan an kawo shi, idan ka je ka kawo kayan yanzu, Allah Allah kake yi ka sayar ka tafi. So irin wayannan abubuwan su suke haduwa suke nuna inda farashi zai dosa da inda zai tsaya. So gaskiya sana'ar mu, kamar yadda mutane suke ɗaukar mu muna matsawa wani lokaci, especially ko azumi ko sallah, za ki gana cewa 'yan gwari lokacin matsawa yayi. Nasihohin malamai ma akan mu suke karewa. Za ki ga mafi akasari malamai mu ake wa'azi in watan Ramadan ya zo. To amma abin da suka kasa ganewa, shi wanda yake wa'azin ta iya yiwuwa wani lokaci gidansa mai da yaji ake, amma azumi ya zo yana so ya sha jan miya, ya shigo daga cikin waɗanda suke buƙatar kaya, shi ma ya ƙara wa kayan tsada. So abin da ya kamata mutane su gane kenan, a lokacin azumi yawan buƙatar gwari yana yawa, sallah haka, duk dai wani biki ko maulidi. So kin ga irin wannan abin ya zo ana buƙatar kayan. So tunda mabukata sun yi yawa, mu kuma ba mu da wani control da za mu ce mun kawo mun wadata kowa. To irin wannan da ke ganin yake kawo tsada. Yanzu misali kaya yana tsada yanzu, amma abin da zai baki mamaki, daga inda ake so shi wani lokaci ya fi nan tsada. Saboda yanzu a kwana 3, kama bangaren tarugu, akwai wanda ya so kayansa 40,000, amma ranar da ya so washe gari abin da ya fara sai da shi 30,000. Kuma waɗanda ba su sayar ba ya kwana wani har 18,000 ya sayar. To kin ga a nan wurin sai ki ga wanda ya zo ya saya 20,000 gani yake ya sai tsada, wanda ya sayar masa ya gallaza masa. Shi kuma wanda ya sayar din ma asara yake yi, shi ya fi shi damuwa. So wani lokaci ba a fahimtar haka. So amma idan mutum ya muna tare da mu ko yana tare da wani wanda yake sana'ar a kusa da shi, zai fahimci haka. So dai a dunkule.
Gaba ɗaya abin da ya general ne gaba ɗaya nake ji a Najeriya abin da ake kuma, amma yana zuwa da season. Idan aka ce maki August ya zo, to gaskiya ana samun irin wannan matsalolin, amma in ya shige dai komai yana zama normal.
Gaskiya alal hakika dai mu da yanda muke sara kayan muke saya, ba mu da wata hanya da za mu iya, sai dai daga su can manyan da suke zuwa saro, saboda mu kan wani lokacin mukan iya siyan kayan da safe, su kuma da wanda suke sara mana da kayan in suka ga kamar kayan za su yi kwantai, sukan iya rage farashin kayan, kuma mu mun siya farashin tsada da safe, to mu ma mukan shiga asarar ta kan shafe mu.
Ba laifin su bane su ma, tunda su ma kin ga yanzu tsadan man fetur ɗin nan komai ya ƙara ta'azzara. Ba laifin su ba, tunda su ma zuwa za su je su saro su kawo. Gaskiya Allah ya rangwanta mana. Abin da zan yi kira da gwamnati su yi kokari akan wannan tsadan man fetur, su rangwanta mana domin su ma 'yan kasuwa su samu sauki akan wannan al'amari. Allah ya rangwanta mana, Allah kuma ya bada lafiya.
Su ma dai ribar dai kawai sabo ne a yana yi da yanzu, amma komai za ka siya da kai abin da za ka siya kai noman da shi, ka rene shi ya girma, ka kawo shi kasuwa, shi ma komai ya tsawwala yanzu. To ba ban ruwa ake yi, ana ban ruwan lokaci kafin damuna ta ban ruwa ake yi ba. In ka zo da ɗarin ka biyar aka zuba maka a galan, in ka je ka kwari, ka je ka kama ban ruwan, sai ka daɗe kana bayi, sai ka daɗe kana bayi. To yanzu nawa litar mai take? Kuma in ban ruwa za ka yi, nawa za ka samu? Kuma sannan abin da za ka je injin da za ka yi aikin gona da shi, mai nawa za ka sa? In na 3,000 yana ma haro a gonarka, to yanzu sai ka kai wa 9,000 ma zan ce, tun da linkawa aka yi kusan gida uku.
Ayin korafi sosai. Wannan zai zo ya sai kayan 2,000, 5,000, idan ta kama sai dai ya zo ya ce fani na 1,000.
Na ɗaya da biyar, saboda babu kuɗi, yanayin kasuwa ya riga ya canja, kuɗi babu a hannun jama'a. Amma muna koken gwamnati mai alfarma, wannan gwamnati da aka kafa, muna neman tallafi. Allah Ubangijinmu Allahu ya daɗa sassauto mana da kaya, ta tallafa mana a sauto mana da kayan abinci daga shugaban ƙasa har gwamna. Muna fata Allah ya taimake mu a kan sana'an nan tamu da muke, al'ummar Annabi guda ɗaya gaba ɗaya mu, Allah sauko mana da kayan abinci.
Kun ji irin kokawar da mutanen gari suka yi game da tsadar kayan gwari, inda suke cewa abin ya kai intaha, kuma da sai ka siya kayan miyanka a 500 a baka da yawa, amma a 500 yanzu bai fi ƙwaya biyu ko uku ba. Kuma su kansu shugabannin sun yi bayanin cewa shi fa wannan yanayi duka riskarsa muka yi kuma faɗowa muka yi cikinsa, ya kamata a ce dukkaninmu mun runguma yanayin a hakan. Mu dai fata ma'anan shine mu samu maslaha da rangwame. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Ta wayannan kayan miyan ai zan iya cewa kamar na mutanen gari ne, eh, mutane na masu kuɗi ne.
Fresh. Wanda suka je Harvard ne.
Eh.
Ba wanda muka saba gani ba. Ka sa akwai lokacin da kayan miya gaba ɗaya ma zo ya ɓace, sai dai koraye, tumatir fa ka dinga ganin su koraye.
Ok, ba ki sayar?
Eh, haka ka dinga sayarwa.
Eh, ai wani lokaci akwai wayanda suke sayan kayan miya wanda suke daɗewa, wasu akwai wanda suke da dabara, akwai matan da suke cewa A'a, ba ai gwala gwaje wancan wannan ƙarshen tumatir ne akwai wacce ta
Ya ake kiransu ma? Ba gwala gwaje ba. Amma shi ɗin muna ganin kamar zai hygienic, saboda na ga yadda yake sai na ga sai an
It can be, it can be, amma dai gaskiya irin kin gane in ka ga mutum yana wanda zai ci din da zai cutar da kai.
Kan dai tsadar rayuwa ya saka je ka sayi wani abu kuma da zaka faɗa asibiti rashin lafiya.
Shi wancan koren in ka san zaka ajiye dan daɗe ne, kwana biyun ka basu za su dan sake ripening.
Kar mu ci abinci kenan muka siyo, yaushe za mu bari har ya daɗe? Su ba su bari ba ya nuna wannan suka fito.
Yanzu ma an daina ajiyewa fa ya daɗe ko?
An daina ajiye ya daɗe, an ka cire shi kawai ka fito da shi a ciki kenan.
Hannu baka hannu ƙwarya. Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin amin.
Yanayi ne dai da ya zo, ba a ce lalle sai an ci jar miya ba, amma inda hali a kyautata wa iyali, kuma ana sara ana duba bakin masarin, saboda wani lokaci kai da kanka, kamar da muka faɗa kafin mu tafi hutu ɗazu, ba za ka matsa wa kanka ba, kai ka san ƙarfinka, kai kuma ka san wadatarka, ka yi iya abin da kaga za ka iya, a ci gaba da addu'a.
Duba bakin
Wannan yanayi ne da in Allah ya yarda cikin ƙanƙanin lokaci zai zo ya gushe, sai dai mu rubuta shi a cikin littafinmu na tarihi. Duka duka abin da ya sauka kenan a shirin Gari Ya Waye na wannan safiya, da fatan an ilimantu, kuma 'yan shawarwarin da masana da kuma muka ji a rayuwar mutane suka bayar za su amfane mu wajen wanzarwa a rayuwarmu ta yau da kullum. Kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin shirin kamar yadda ya zo muku a yau.
To masu kallon mu, mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin ganin daɗaɗɗen shirye-shiryen Gari Ya Waye. A huta lafiya.
Masalam. Na? Link sun ba eh.
Ai yanzu three segment ne faɗi. Sosai? Yes sir. All right sir. Yanzu segment ɗin da yake ɗaukan most of the